Good morning. A kasantuwar mutanen nan suna ba mu wahala akan ayyukan da muka sanya a gaba, duk abin da muka yi sai sun ɓata mana ayyukanmu. Muna bi hanyoyi kala-kala amma suna tarwatsa mu. To shi yasa yanzu muke son za mu canza wata hanya. Babban burinmu shine waɗanne hanyoyi ne za mu bi domin mu ga mun tarwatsa su. Wannan shine maƙasudin zamanmu. Akwai wani mai shawara?
Ni a ganina, me zai hana kawai mu shiga cikinsu, mu kawo musu irin style ɗin nan na abayoyi, saboda idan muka ce musu su cire wannan hijabin da suke sawa, haka ba zai yiwu su cire shi ba. Kawai kamata mu shiga cikinsu, mu je mu samo masu style ɗin hijabi haka irin wanda ake yayi ɗin nan, wanda za mu je irin su rolling ɗin gyale da sauransu, mu samo masu su, sai mu shigo masu da su, su dinga ganin su, sai kuma mu sanya masu sha'awan mazajen su a ciki, saboda kaga idan suka sanya wa'innan kayan za su ɗan yi tighten ɗin jikinsu, su kuma mazan su idan suka za su dinga jin sha'awar su. Kaga daga nan kawai ta fantan fantan sai a auka masu.
Good idea, good idea. Wannan shawara ta yi. Amma ku ta ɓangaren ku akwai wani mai shawara? Yes.
Allah ya taimake ka. Babbar shawara ta ita ce, abin da ya kamata mu yi, me zai hana mu masu kutse a social media ta yanda za mu sa su su dinga hatsaniya tsakaninsu? Abin da ya kamata mu yi kenan, shawarar da zan bada. Ya kuke gani?
To abin da yake nufi, kaman a yi rubutu a kawo wancan a kawo, ka nuna kai ga manufanka, wancan ma zai kawo tashi, sai su kama zage-zage junansu, kaga shikenan an riga an samu abin da ake nema kenan, ranka ya daɗe.
To yayi. To amma nake ganin me zai hana duka baki ɗaya shawarorin nan a haɗe su duka baki ɗaya? Mu yi amfani da guda biyun nan. Ta yanda idan muka yi amfani da guda biyun nan, I'm sorry, muna cikin zama an ɗan samu damuwa ne. So amma nake ganin me zai hana a haɗa waɗannan shawarorin guda biyu? Ku ta ɓangarorinku, ku yi ƙoƙari, iya bakin ƙoƙarinku, ku jawo ra'ayin mazajensu. An gane ko? Ku kuma ƙoƙarinku wanda za ku yi a shiga cikinsu ta hanyar hawa social media irin su Facebook, Twitter, Instagram da sauransu. A tada musu hargitsi ta yanda zai kasance wasu daga cikinsu ba sa girmama shugabanninsu. Babban burinmu shine idan da za mu ɗora aiki a wurinsu, ko da aikin nan zai kai kusan kala 100, a ce kala guda 90 mun yi asararsu, ba damuwa ba ne, ko da guda ɗaya ne, za mu ci yaƙi da guda ɗayan. Don haka abin da nake so gare ku, daga wannan watan zuwa sabon wata a fara aiki. An gane ko? Thank you.
Ke, me ke kallo haba? Ke, me ke kallo? Zo mu tai haba.
Inna lillahi. Wai Amina, baki hango wasu suna hoto ba can wurin? Kai, ji wani gaye can, inna lillahi. Ki tsaya ki gan shi haba, kalle shi can fa.
Assalamu alaikum. Sannu, ya kike? Ya kike? Lafiya ƙalau. Wai kin ma gane mu kau?
Gaskiya ban gane ku ba fa.
Ai dama ba za ki gane mu ba, mun zo wucewa ne muka gan ku ke da wani ɗan gaye kuna hoto.
Au, wai baby.
Wallahi shi.
To, maybe me ya muku baby ɗin, wani laifi ya muku ko wani abu?
A'a, wai dama burge mu yayi ne, shine muke so mu ma ki ɗan saka mu a layin ki.
Wai baby nawa ya burge ku? Har kun sa na ji wani kishi, don Allah ku daina irin wannan magana.
A'a, ba naki ba, wani dai na daban muke so, da kuma kalar ɗinkin ki wanda kike sawa, hijabin ma in ya so kar ta kai taki wadda kike sawa.
Okay, haba, kar ku wani ji kun damu. Yanzu amma kuma kun san me? Za ku samu fa ƙalubale sosan gaske. Saboda yanzu dole sai kun toshe kunnuwanku ko a gida. Ni fa kin gani a gida haka aka dinga matsa min in daina sa abun nan. To daga baya na dinga ce musu ai fashion ne sa ƙaramin hijabin da dai sauransu. Suka to yanzu ko na sanya ma lafiya lau in hito daga gida. Amma ku na san za ku samu matsala ta janibin iyaye da sun yi magana ku ce haba mommy, wallahi zamani ne ya zo da haka. Haka kawai, kun gane? Yanzu abin da zai kamata, bari in ɗauko muku hijabin. Lafiya lau sai ku je.
Ok, to shikenan, muna jiran.
Insha Allah. Sai anjima.
Kai, gaskiya ne mai gida. Wallahi aiki yana kyau sosai ma kau. Wato haka muke so. Mun shiga a social media tun ma ba mu yi rubutu ba, mun yi rubutu. Document kawai ake mamu. Ya hi 100 waɗanda ake mana saboda mun shiga mun hargitsa su. Mun masu yasu yasu zagin kansu suke. Sun haɗa kansu haɗa. Suna rena malamansu, ba su ganin girman malamansu. Yasu yasu yanzu haɗa suke yi. Malamansu ma rigima suke kansu, ba su ma yadda da su ba ma. Yasu yasu junansu, he haɗa suke yi suna zage-zage. Kaga mu haka muke so dama, haƙan mu ta cimma ruwa. Insha Allah haka muke so mai gida. Sorry sir mai gida, zan turo account number na sai a yi man abin da na yi nima. Insha Allah. Na gode.
Me ke faruwa haka?
Mama Sahura, me nake gani nan? Na ce maki me nake gani? Ko baki lura ba, wace ce nan?
Sahura ce.
Yanzu wannan yarinyar abin da nake gani a ƙasashen Turai ana yi na birthday shine nake gani. Wai da ma kun haɗa ta da wani ne, akwai wanda ka zama mata matsayin miji ne?
In baccin abinka mai gida, za a haɗa ta da wani wanda baka sani ba?
Yanzu ɗiyar ta wace zan gani da namiji gehe kuma ana ta abubuwan da ba shi ba ne ba?
To ya za a haɗa ta da wani kai ma in baccin abinka baka sani ba?
Yanzu abin da kike so ki ce man ta fita ma kenan baki sani ba. Ina take? Ina take ɗaya?
Tana ciki.
Kira man ita.
Sahura.
Na'am mama. Baba sannu.
A ina yini? Ina ai dole in gaida ki. Kina ganin yarinyar da ta taso da yadda ta da ba haka take ba, amma yanzu ta zo keke tseke me take gabana? Anya uwa gida?
To yanzu dai tun da ka fara kuɗin ka yi haƙuri a zauna a yi magana mana ko?
Ke wace ce na gani tana yawo kamar watan Ramadana a cikin midiya?
Baba, zamani ne fa gaskiya, ni fa gaskiya baba.
Ina uban naki za ki ga man zamani ne? Mu da muka ritso zamanin baya muka riga na yanzu, a yanzu ke kina gana kin waye wadda za ki gaya man zamani? A lalle duniya ta zo ƙarshe. La ilaha illallah Muhammad.
Yi haƙuri yanzu zauna a yi magana ko?
A yi magana ta mi? Ina waya take? Ba ni waya take. Ba ni. Ke? To wallahi daga yau na ƙara ganin ki da an ma gama ba waya gabaki ɗaya, wayan ma ta gama yi. Uwar gida, ni ho ba sasancin da za a yi akan wannan batun yarinyar nan. Ba ni ban ga wani sasancin da za a yi ba. Ai ban ma yarda da wannan lamarin ba. Ta yaya za a yi a ce yanzu ina wakili a garin nan, wai ɗiyata ta hanyar ta za a koyo wannan gurɓacewar tarbiyyar nan?
Ina ganin abubuwan da ke faruwa, san ki ga waccan ta yi kaza, wannan ta yi kaza, amma a ce gidana za a fara. Yanzu da wani ido zan kalli jama'a? To wallahi wannan ɗiya auren dole zan maki. Auren dole zan mata, a shirya satin nan za a yi biki.
A'a, yo ai haka. A'a, yi haƙuri dai.
Ni gaskiya mama ban yadda, ni fa ina da wanda zan aura.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To kasantuwar dama a duk lokacin da muka gama wato ta'alim, nakan ba 'yan uwa dama domin mu saurari abubuwan da suka ji ko suka gani na abin da ya shafi al'amuran siyasa da yau da gobe, da kuma abubuwan da ke faruwa a cikin gari, da kuma abubuwan da ke faruwa a cikin ita harka ɗin. Domin saurare ta hanyar jama'a za mu iya ƙara fahimtar wasu abubuwan domin mu fito da abubuwan da za su ba mu natija a cikin wannan tafiya. Ko akwai mai wata magana a kai?
Wato Allah shiga wata gaskiya Yahudawa sun cimma mu. Me sun cimma mu? Sun cimma 'ya'yanmu, 'ya'yan 'yan uwa. Abin da yake faruwa kan social media, kakka so ka ga yanda Yahudawa suke so su ringa mana kutse, suna yin abin da ba shi ba ne, suna haɗa 'yan uwanmu haɗa, muna zagin malamanmu, muna abin ga. Kan ma ka so ka ga in ka je wurin program wurin 'ya'yan harka ka ringa ganin irin wasu ɗangalallin hijabai da suke sawa. Gaskiya abin na ci man tuwo a ƙwarya. Gaskiya ya kamata mu ɗauki mataki kan abin gannan.
Salamu alaikum. Allah gafarta malam. Na shigo makara wallahi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Allah gafarta malam. Barkan ku dai. Allah gafarta malam. Wallahi ina can wani case ya tsaida ni. Wasu yaran ƴan uwa ne. Abin kanka so ka ce mi. Rigima daga Facebook. Daga Facebook rigima ta kai su sun je, wasu sun je sun yi wa wani jina-jina magana har police station. Abin kunya an kirawo ni. An kirawo ni wurin. Ina jin kunya in ce dukansu ƴan uwa ne almajiran Malam Hafizahullah. Abin da yake faruwa kenan. Malam, bayan wannan yanzu abin da yake faruwa social media, zaka ga sister wai wata ma ba ranar haihuwarta ba ne, ba ranar birthday nata ba ne, amma zaka ga ta je ta yi hotuna an ɗora social media. Ita tana birthday, ta shafa abubuwa ga huska da kasan kura, ƙawaye da kasan katako, ko sawa babu. Wallahi malam, abin da yake ta faruwa kenan. Yanzu dai na samu su can, na kira iyayen yaran, an samu an kwakwafa al'amarin. Amma duk da haka yaron ɗaya da aka ji mutu yana asibiti daga rigima ta social media.
Subhanallah. Yanzu abin ta kai ga har ya kasance ‘ya'yanmu saboda social media, abin da mu lokacin da muka ritso wannan ƙarnin duk ba a yi shi ba. Mun nutso ƙarnin da ko wasiƙa za a kai sai ka kai gida gida za a rarraba abubuwan da suka shafi al'amuran yau da gobe. In muzahara za a yi za mu isar da ita ko gidan kowa a ji ta. Amma yanzu fitina ta zo, ibtila'i, bala'i, jarabawa na yau da kullum ta kasance yanzu ina zaune kana zaune, amma rikici zai haɗa mu a saman wani abu da ake ce mai yanar gizo, ya kuma kawo mu zahiri, kuma ya kasance muna soke-soken juna har ta kai ga police station. To amma malam, an yi abin da ya kamata dai ko? Yanzu saura 'yan uwa mata, akwai mai wata abu ta cewa a ciki?
To abin da zan ce, abin da ya bani mamaki, wasu ƙawayena ne guda biyu, lafiya lau muke tafiya mu yanko abaya tare da su har ƙasa. Wai amma yanzu abayoyin da suke sawa ko ƴaƴan abayoyin da suke sawa ko amawa ba su sa su haka. Wai da ma na ce muku dalilin me yasa kuka koma irin wannan harkar. To ai wannan harkar ta fi kawo wuta. Zamani ne ya zo haka. Ke biki waye ba ne? Na ce in dai wayewa irin haka ce ban buƙatar irin wayewa. Na ce mama kau ta san kuna yin wannan abu. So dan mama ta gaya mamu sai mu liƙe kunnuwanmu. Na ce Allah Ubangiji dai ya shirya mu.
To, a cikin wannan al'amura dai babu abin da za mu ce sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya kamace mu a matsayinmu na 'Ya'yan 'yan uwa waɗanda muke da 'ya'ya, muke da yayye, muke da ƙanne, ya kamata mu sa lura a dukkan irin abubuwa da suke faruwa irin wannan. Kamata yayi a ce duk uba ya riƙa binciken abin da ya shafi wayoyin 'ya'yansa da kuma har zuwa matansa ma. Saboda rikicin yana iya zuwa ya faɗo wuce 'ya'yanka ma har ya zo ga iyalinka. Sannan kuma su abin da ya shafi janibin 'yan uwa, ya kamata a ce ta wannan fuskacin da ya shafi tarbiyya, ya kamata a ce kullum su natsu su ƙara kula da je ka dawo wanda 'yan uwansu ke yi. Saboda kaga wannan, kamar yadda Malam Alaramma ya zo da batun nan, ya yi batu ne akan abin da ya shafi har birthday da sauransu, wanda mu ba mu saba ganin irin wannan a cikin uwa ba. Kuma bilhassali su iyayen ba san 'ya'yan sun tafi ba. Kuma an ji an yi abin da bai dace ba. Don haka ya kamata kowa ya riƙa sa lura akan irin wannan al'amari. Sannan kuma mu riƙa tisa 'ya'yanmu da addu'a, domin komai ya zo ya je ya dawo, insha Allahu Allah ne zai kawo sauƙi kuma ya yaye mana wannan musiba. To insha Allahu a nan muke sallama da kowa. Na haka za mu yi addu'a. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, alhamdulillah.